بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya da ya ba mu dama muka sake haɗuwa a nan masallacin Gwallaga a nan birnin Bauchi, yau 2 ga watan Safar, shekara ta 1445 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 19 ga watan Agusta, shekara ta 2023 miladiya. Karatun Alkur'ani da tafsirinsa da muke yi a irin wannan lokaci, muke fata Allah Ubangiji ya mana muwafaka, mu karanta daidai, mu fahimta daidai, kuma mu yi aiki da daidai. Za mu tashi daga aya ta 151 a cikin Suratul Bakara. Allah ya mana muwafaka. Muhammad, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
نعم.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين.
Allah ya maka albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كما أرسلنا فيكم رسولا من أنفسكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Allah maɗaukakin sarki ya ce, kamar yadda muka aiko da manzo a cikinku kuma daga cikinku yake, yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, kuma yana tsarkake ku, wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, yana kuma karantar da ku littafi da hikima, wato yana karantar da ku alqur'ani da sunna, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma yana sanar da ku abin da ba ku kasance kun sani ba. Fadhkuruni azkurkum, don haka ku ambace ni, ni ma in ambace ku, ko ku tuna da ni sai ni ma in tuna da ku. Washkuruli, kuma ku gode mun, wala takfurun, kar ku yi mun butulci kuma kar ku kafirce mun. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako a wurin Allah ta hanyar haƙuri da kuma sallah. Inna Allah ma'as sabirin, haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki ya fara da cewa kama arsalna fikum rasulan, me ake nufi da kamar yadda muka turo muku manzo? Bayan kuma wato ayar nan jumla ce isti'nafiya, kamar bata da alaƙa da maganar baya. A ayar baya Allah Maɗaukakin sarki ya ƙare ne da cewa wali utimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtadun, Zan cika muku ni'imomi na kuma don ku shiryu. Sannan ce kama arsalna fikum, kamar yadda muka turo muku. Me alaka da kamar, kamar me? Me alakar wannan aya? Waɗansu malamai suka ce ta ta'allaku bima qablaha, yana cika zancen bayan ne. Ai wali utimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtadun mithla ma arsalna ilaikum rasulan minkum. Wato ci gaba da magana ne a baya cewa Allah zai cika ni'imarsa a kanku gwargwadon biyayya da kuka yi masa dangane da canjin alƙibla da kuma yin abin da Allah yake so, ko da ku a ranku ba haka da kuka so a yi ba. To Allah ko abin da yake so shi yake yi, ku ko sai dai ku bi abin da Allah yake so. Don haka Allah ko in kuka bi yadda yake so, wali utimma ni'mati alaikum, zai cika ni'imarsa a kanku, wa la'allakum tahtadun, kuma za ku zama shiryayyu kama arsalna fikum. Yana daga cikin ni'imar kuma ku dubi yadda muka tura muku manzo. Yana daga cikin ni'imar Allah a kanku shine ya saukar muku da hukunce-hukunce waɗanda za su shiryar da ku. Wannan cikin ni'ima ne a kanku. Ya ci gaba da saukar da Alƙur'ani a gare ku, wannan cikan ni'ima ne a gare ku. Ya ɗora ku akan addinin Musulunci, cikan ni'ima ne a gare ku. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, saboda me? Wa raditu lakum al-islam dina. Na zabar muku addinin Musulunci a matsayin addini, don haka na cika muku ni'imata. To shine na Allah ce wali utimma ni'mati alaikum, don in cika muku ni'imata ta hanyar tabbatar da ku akan addini da shiriya. Wa la'allakum tahtadun, don ku zama akan shiriyar kuke. Ku lura mana, kama arsalna fikum rasula, ai daga cikin alamomin ni'ima da yadda Allah zai cika a kanku shine Allah ya turo muku da manzon da ya fi na kowa. Kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda muka aiko muku da manzo daga cikinku, yatlu alaikum ayatina. Kama arsalna alaikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina, wanda wato rasulan minkum, kuma manzon daga cikinku. Inda Allah ya ga dama da sai ya turo muku manzo ba daga cikin jinsin bil adama ba, amma sai Allah ya turo muku manzo daga cikin jinsinku kuma daga cikin irin mutanenku, mutumin da in yayi magana za ku fahimta, da harshen ku yake magana. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Sannan muka turo muku annabin da yana muku bayanin qaumi dalla dalla. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. To sai Allah ya turo muku manzo daga cikin ku, daga jinsin ku. Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu. Wa yu'allimukumul kitaba wal hikma, kuma yana sanar da ku littafi da hikima. Ya ce wa yuzakkikum, yana tsarkake ku. Tsarkakewa shine yutahhirukum min adrani shirki wal kufri wan nifaq, sannan kuma yukhrijukum min adh-dhulumati ila an-nur. Tsarkakewa shine ta hanyar koya muku abin da zai fitar da ku daga duhun kafirci ya kai ku zuwa ga hasken imani. Wannan tsarkakewa ne. Tsarkakewa shine ya sa zukatanku su rinka sha'awar kyawawan abubuwa suna kyamatar munana. Walakin Allah habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Samun ka ji kana sha'awar kyakkyawan abu na addini, kana kyamatar mummuna, wannan shine tazkiyatun nafs, shine wato tsarkake zuciya. Shine kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi ga al'umman nan, yana tsarkake musu zuciya ta hanyar sanya musu zuciyarsu ta rinka son kyakkyawa tana kuma kin mummuna. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake kirari akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aikinsa shine wa yuhillu lakum at-tayyibat wa yuharrimu alaikumul khaba'ith. Yana halatta muku kyawawa, yana kuma haramta muku munana. Wannan shine tsarkakewan, shine wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikma, kuma yana karantar da ku alkitab da alhikma. Magabata tun daga kan Abdullahi ibn Abbas duka sun ce ma'anan alkitab shine alquran, alhikma shine sunnatu rasulillah Sallallahu alaihi wasallama. Alqur'ani shine tsagwaron abin da Allah ya saukar. Alhikma shine iya bayanin fashin bakin abin da Allah ya saukar din ta harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da hikimar zance, da hikimar fasahar zance da Allah ya bashi. Inda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ba wanda zai iya fashin bakin Alqur'ani da irin tsarin salo irin na Alqur'ani. Shi yasa duk wanda zai yi sharhin Alqur'ani sai ka ji lami idan ya fita daga hadisi. Duk sharhin da za a yi wa Alqur'ani ba zai kai yadda hadisi yake masa sharhi ba, saboda Alqur'ani lafuza ne a dunkule na fasahar zance wanda suka kai gaya da makura, domin ilimin Ubangiji ne. Hadisi kuma da yake fassara Alkur'ani tsagwaron ilimin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To kaga ko daga ilimin Allah ai sai ilimin annabinsa. To a cikin ilimin annabi sallallahu alaihi wasallama wajen fassara Alkur'ani, bayani ne daki daki wanda ke kunshe da hikima. Duk wanda zai fassara Alkur'ani, idan ya bi tsarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya fassara daidai da irin nasa, to zai zama akwai hikima a ciki. Idan ko ya kauce wannan, zaka ji lami ne, babu hikima. Shi yasa ce wa yu'allimuhumul kitab wal hikma. Kuma waɗannan abubuwan tare suke tafiya. Alkitab baya iya zama daidai sai in akwai alhikima, don ana iya baka littafi amma baka sanya za ka yi aiki da shi ba. Kamar a zo ne a kawo mota kawai sai a baka manual, sai a ce maka karanta ka yi, kaga ba za ka iya ganewa ba. Ko kuma a baka mota ba a sanya ake ba, kawai sai a ce je ka fara, ba yadda za ka yi ka yi daidai. To amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya bashi hikima da da ita yake fassara Alqur'ani. Wa yu'allimuhum ma lam yakunu wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma shi yake sanashe ku abin da ba ku kasance da kun sani ba. Daga cikin abin da yake koya muku, ya koya muku abubuwa da suke da alaƙa da dukkan tsarin rayuwa gaba ɗaya. Shi kan addini kan kacokan me dama ba ku san komai akan addini ba. Wa in kuntum min qablihi laminal wato laminal ghafilin. Shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan Alqur'ani, wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Ku kuma mutane, Allah madaukakin sarki ya turo annabi sallallahu alaihi wasallama gare ku litunzira qauman ma unzira aba'uhum, yayi wa'azi wa mutanen da da iyayensu su ba a yi musu wa'azi ba, ba su san komai ba sai da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka duk abin da ya koya musu da ba su san shi ba. Sannan bayan karantar da addini kuma sai karantar da tsarin rayuwa. Babu wani abu da ya shafi rayuwar ɗan adam da idan ka bi tsarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka ga ya fi dacewa da fiɗar ɗan adam da kuma zamaninka ba. Kuma yawan yadda aka yi nesa da ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yawan yadda za a yi nesa da yin daidai akan kowane irin abu ne. Sannan kuma sanar da mutane abin da ba su sani ba. Da Laraba ba su san wani abu na tsari addini yana da sa baki akan harka ta mujtama ba. Tsari ne na wanda za ku zauna kawai kara zube kamar yadda dabbobi ke zaune, na sama yake sama, na ƙasa yana ƙasa, kuma kowa ya kwata da ƙarfi in yana da shi, in kuma baka da shi to sai dai ka zama bawan mai ƙarfi, ko ƙarfin tattalin arziki, ko ƙarfin tuwo, ko ƙarfin takobi. To amma zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sanya wa kowa seti yadda kowa zai zauna ta hanyar haƙƙin kowa. Da ba a san da haƙƙin makwabta ba sai da zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ba a san haƙƙin iyaye da na 'ya'ya ba sai zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ba a san mata suna da wani abu ya haƙƙi ba sai zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ba a san shugabanni suna da wani haƙƙi na musamman ba sai zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Komi na tsarin rayuwa, daga kan tsari na ijtima zuwa tsari na wato zamantakewa, zuwa tsari na tattalin arziki, zuwa tsari na mulki da siyasa, zuwa tsari na zamantakewa, zaman lafiya na ƙasa da ƙasa, da kuma ana halin yaƙi da tsarin diplomasiya. Wannan duk mutane da ba san komi ba sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Shine wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, ya koya muku abin da ku da ba ku sani ba. Shi yasa a cikin musulunci duk abin da kaga akwai a waje mai kyau, to dama akwai shi a musulunci. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, sai dai in kai baka sani ba.
Duk wani tsari da zaka ga a wata ƙasa akwai na siyasa da zai baka sha'awa, sai ka dawo musulunci sai ka ce cap, gashi a rubuce, mu dai ba mu aiki ne, sun riga mu aikatawa. In ka je tsarin waɗansu mutane na zamantakewa, social system ko social justice, kaga yayi kyau, ya sa kowa yana zama cikin haƙƙi, yana zama cikin yanci, kaga ɗan adam ya samu karama, to sai ka ce a'a, wannan ya dace da walaqad karramna bani adama, dama muna da shi a rubuce. Shine wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama babban aikinsa shine sanar da mutane abin da da ba su sani ba. To sai Allah ya ce fadhkuruni azkurkum, don haka ku ambace ni, nima in ambace ku, ko kuma ka ce ku tuna da ni, nima in tuna da ku. Idan ka ce ku tuna da ni, nima in tuna da ku, sai dace da tafsirin Sa'id ibn Jubair, Allah ya ƙara rahama a gare shi, babban almajirin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce ma'anarsa fadhkuruni bi ta'ati azkurkum bil maghfira, ku ku tuna da ni wajen yi mun da'a, ni kuma sai in tuna da ku wajen gafarta muku da kuma baku lada. Fadhkuruni bi ta'ati azkurkum bi thawab, ku ku tuna da ni ku mun biyayya, ni kuma sai in tuna da ku in baku ladar biyayya. An fahimta? Idan ma'anar ayar tunawa kenan, yawan yadda ka tuna da Allah, yawan yadda Allah zai tuna da kai, yawan yadda ka manta da shi, yawan yadda zai manta da kai. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum, da kuma nasullaha fa nasiyahum. Idan ka bar Allah sai Allah ya barka, idan ka tuna da Allah sai Allah ya tuna da kai. Don haka ma'anarsa ku tuna da ni, ni ma sai in tuna da ku. Ba yadda za a yi ku yi tsammani zan tuna da ku wajen ba da lada, ku ba ku tuna da ni wajen biyayya ba. Don haka wato ko kuma ya zama wato fadhkuruni, ku ambace ni, azkurkum, ni ma zan ambace ku. Sai zama ba tunawa bane, ambato ne. Ambato kuwa shine zikrullahi azza wa jalla bil qalbi wal lisani wal jawari. A riƙa ambaton Allah ta hanyar a zuciya ka ambace shi, a harshenka ka ambace shi, a aikinka ka ambace shi. Ta yaya ake ambaton Allah a zuciya? Shine ya zama Allah Maɗaukakin sarki yana cikin zuciyarka, wato Allah Maɗaukakin sarki ka kusantar da zuciyarka gare shi, ta da dukkan wani abin da za ka yi kana ɗaukan seti da yadda Allah yake so, sannan baka manta da shi ba, ballantana har ka je ka aikata abin da baya so. Sannan yawan tuna shi da kake yi kuma kana ambatonsa, shi kuma sai ya sa hakan yana jagorantar ka yi mai kyau, tun da dama tare kuke koyaushe kana ambatonsa. Haka kuma a harshe ka rinka furta magana a kansa. Bayan kalmar da ka faɗa ta la ilaha illallah, ka shigo musulunci, to a ko ina kuma ka riƙa faɗa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ka riƙa faɗan kalmar musulunci, ka ce kai musulmi ne, kai alfahari da musulunci. Kowane abu ya same ka ce alhamdulillah. Idan kai kuskure ka faɗa da bakinka astaghfirullah. Idan musiba ta same ka inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ko bi dai Allah kawai, Allah, Allah, Allah. To wannan shine zikrullahi azza wa jalla bil lisan, ka ambaci Allah da harshenka. Sai kuma zikruhu bil jawarih, ta hanyar gaɓoɓinka. Sallah ma zikirin Allah ne, wa aqimis salata li zikri, ka tuna da ni ta hanyar yin sallah. Ka ba da zakka saboda ka tuna da Allah. Ka yi aikin hajji saboda ka tuna da Allah. To wannan sai zama ma'anar tunawa da Allah, ambatonsa a fili, ba wai kawai tuna shi a cikin ƙwaƙwalwa da zuciya ba. Wanda zai fassara maka wannan shine hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, duk wanda ya ambace ni a zuciyarsa, ni kuma zan ambace shi a zuciyata.
Wanda ya tuna da ni a ransa, ni ma zan tuna da shi a raina. Wa man zakarani fi mala zakartuhu fi mala'in khairin minhu. Duk wanda ya ambace ni a cikin taro, ni kuma ko a cikin manya ko a cikin masu faɗa a ji, ya ce ku ji tsoron Allah, ko a cikin waɗanda ake tsoron a gaya musu maganar Allah, shi kuma ya faɗi saƙona, ya ce to ni kuma zan ambace shi a cikin taron waɗanda suka fi waɗannan daraja da girma. Haka sai zama ma'anar ambato a nan shine Allah Maɗaukakin sarki ya yabe ka a cikin mala'iku. Taron mala'iku kuwa sama yake da taron kowane irin taro. To ma'anar zikirullahi azza wa jalla lil abdi huna shine sana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Allah ya zama ya ambaci mutum a cikin taron mala'iku. Akwai mutanen da Allah Maɗaukakin sarki in ya zo yin zance da wani da ya dace ya yi zance da shi, sai ya ba shi labarin wani. Lokacin da Ubay bin Ka'ab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce da shi, Allah ya saukar mun da wata sura, ya ce in koya maka. Ita ce lam yakuni alladhina kafaru min ahlil kitab. Sai ce wa qad sammani, ya faɗi sunana, ya ce ni, ya ce ƙwarai haka Allah ya ce mun in koya maka kai. Sai fashe da kuka ai. To a ce Allah ya ce a yi wa wani abu kaza, kuma har Allah ya faɗi sunanka. Lokacin da Nana Khadija, Allah ya ƙara yarda gare ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam tun farko farkon musulunci ya je ya sha ɗawainiya a waje, ya sha gwagwarmaya, ya sha wahala, ya dawo gida a gaje, ya zauna a can bakin zaure, ya zauna yana jira ya ɗan huta kafin ya ƙarasa. Ita kuma ta ji motsinsa, ta ɗauko wani abin tsimi tana matsewa don ta kawo masa ya ɗan sha ruwan sanyi ya samu sauƙi. Wannan abin da ta yin da yadda take kula da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa Allah ya aiko mala'ika tun daga saman bakwai ya zo ya ce wai Allah yana gaishe ta. Mala'ika ya sauko ya zo ya ce ga Khadija nan tana shirya abu kaza za ta kawo maka. Har ya riga ta isowa, shi annabin bai san me take shiryawa ba. Ya ce da shi za ta kawo maka, idan ta zo fa akhbirha anna Allah yuqri'u alaiha salam. Idan ta zo ka ce mata wai in ji Allah assalamu alaikum. Idan ka gaya mata ka ce ni ma ka raba da tawa gaisuwar, ni ma ina gaishe ta. Ko mala'ika ya ce yana gaishe ka, ka san babbar magana ce, balle Allah ya ce a ce yana gaishe ka. Shine ma'anan fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi Allah yana da karimcin da duk abin da ka masa zai maka sama da haka in har ka ambace shi a cikin waɗansu, musamman jigajigan mutane, ka gaya musu saƙon Allah su ji, to Allah kuma zai faɗi sunanka a wurin waɗanda su jigajigai ne da sun fi wannan wurin da ka yi magana akan Allah ɗin daraja. Fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Kuma ku gode mun kar ku kafirce mun, ko ku gode mun kar ku yi mun butulci. Shine ma'anan washkuru li, ku gode mun, saboda wato da ambaton Allah da godiya gare shi suna tafiya tare ne. Sai dai ashukuru a nan yana iya zama a ammu min dhikr, saboda ashukur shine ma'anan ka faɗi wani abu na yabo akan wane kuma ka bayyana a fili, musamman akan wani alheri nasa. To shi yasa Allah ce washkuru li, amma ka yi shi a bayyane a fili. Asana na alhamdu, ka ce ka gode, kana iya koda a ɓoye ne, amma a shukur sai dai in a fili aka yi. I'malu ala Dawuda shukran. To shine Allah ya ce ku gode mun, sai a muƙabilinsa ya ce wala takfurun, kar ku mun butulci ko kar ku kafirce mun. Don haka rashin godiyar Allah kafirci ne da butulci. Sannan kuma Allah yana so a ambace shi kar a manta da shi, a tuna da shi kar a manta da shi. Allah yana so a gode masa kar a masa butulci. Waɗannan su ne ma khisalu taqwa. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, yana fassara ma'anar taqwa, Wallahi azza wa jal, ya ce shine an yuta'a fala yu'sa, wa yushkara fala yukfar, wa yuzkara fala yunsa. Yace ma'anar taqwa shine a bi Allah kar a saba masa, a gode masa kar a masa butulci, sannan a ambace shi kar a manta da shi. Kaga abin da ke cikin wannan aya kenan, shi ke nuna asalin khisalu taqwa shine zikrullahi azza wa jal almunafi lin nisyan, sannan shukrullahi ta'ala almunafi li alkufran. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako ta hanyar haƙuri kuma ku nemi taimako ta hanyar sallah. Inna Allaha ma'as sabirin, haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suka yi imani yana kira gare su da su zama masu neman taimakon Allah ta hanyar haƙuri da sallah. Alimamu Shaukani cikin Nailul Autar ya ce wannan yana nuna cewa babu wata cikan ni'ima da Allah zai maka sama da Allah ya maka baiwa da abin da ke cikin ayar baya da wannan ayar. Ya zama Allah maka baiwa da godiyar Allah a duk yadda Allah ya ajiye ka. Sannan ya zama Allah ya maka baiwa da yawan tuna Allah da ambatonsa. Saboda haka kana yawan ambaton Allah, amma ba kana ambatonsa ne akan kana yi don kare na abin da ke gare ka ba, kana godiya akan halin da kake ciki kuma kake ambatonsa a haka. Kaga a cikin daɗin rai kake kenan tunda kana godiya, ba kana ambaton Allah ne akan dole dole saboda an sa ka ba, a'a, kana yi ne saboda daɗin rai har ma kana godiya gare shi. Sannan sai kuma ya ce ku riƙa neman taimakon a wurin Allah kuma. Bai ce ku nemi taimakon Allah ta hanyar azzikir wa shukur ba, ya ce ku tuna da ni in tuna da ku, fazkuruni azkurkum, sannan ku gode mun kar ku min butulci. Amma da ya zo cewa in za ku nemi taimako, bai ce ku nemi taimako da abin da ya faɗa a bayan ba, sai ce ku nemi taimako da haƙuri da sallah. Wasta'inu bis sabri was sala yana nufi duk yadda ka ambaci Allah, Allah fa ba zai hana shi ya dan mutsine ka ba a wani wuri. Sannan duk yadda ka gode masa ba zai hana kuma wani lokaci ya maka abin da inda ba ka gane waye Allah ba za ka iya fasa godiyar. Aka ce akan me zan gode alhali ban ga abin da zan gode ba. Idan Allah ya aiko wata irin jarabawar sai ta iya sa mutumin da yake da raunin imani ya fara ji kamar akan me zai gode. To amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce in za ku nemi taimakon Allah ku nema ta hanyar haƙuri, saboda godiyarku da ambatonku ba zai sa fa ba za a taɓa ku ba. Wassala, sannan ku tsaya ku doge akan sallah. Ka lura da wata latifa a nan, Allah bai ce wasta'inu bid-du'a, ku ta addu'a sai Allah ya ɗauke muku ba, a'a, ku yi aiki, aikin ma matsayin addu'a ne. Ana neman sauƙi a wurin Allah ta hanyar a yi haƙuri da halin da ake ciki kuma a mai da hankali da sallah. Wannan haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka gani a aikace a wurinsa. In ya ga musiba ta taso kawai sai ya ce a zo a yi sallah. Duk wata musiba in ya ga abin tashin hankali fazi'a ila sala, sai ga kawai in ya duba nan ya waiga nan ya ga ba mafita, sai ce mafita tana cikin sallah. In ya ji kunci a rai, abu ya yi waye, abubuwa sun dagule, ga abokan gaba suna fitowa ta nan, ga damuwar nan, ga ta cikin gida, ga ta waye, sai ce arihna biha ya Bilal, a kira sallah mu samu nutsuwa. Don haka sallah in mutum ya gane asalin sirrinta, to ita ce kaman wato cibiya ta samar da farin ciki da kwaranye bakin ciki. Haƙuri kuma shine kamar tushe na samun taimako akan kowace wahala, domin duk wata wahala da ta zo a rubuce take a wurin Allah zuwa lokaci kaza. Kai kana ta ɗaga hankali, in ka yi haƙuri ashe ma kana gab da lokacin da za a je kan Bakin boda ne, sai ka ɗaga hankalinka ka faɗi bakar magana, kuma dama gobe za a gama matsalar. Don haka bai sa an fasa saboda ka yi fushi ba, kai kuma an gama baka samu lada ba. Amma idan ka yi haƙuri, haƙuri yana sa, domin duk wata da take auna gejinta, sai ka ga babban abin damuwa ya samu wani, amma sai ga yana murmushi, ka ce shi bai san ana wahala ba ne? A'a, ya sani. Wasta'inu bis sabri was sala. Kawai ya fika haƙuri ne. Wanda ko ya fika haƙuri zai iya kada kai a komi. Ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala. Ya waɗanda suka yi imani, ku nemi taimako a wurin Allah ta hanyar haƙuri da kuma sallah. Inna Allah ma'as sabirin. A daidai ayar fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku, da kuma ku gode mu. Akwai ta latifa mai kyau da a tafsirin Ibn Kathir, wato ta'aliƙin Sheikh Ahmad Shakir, Allah ya masa rahama, ya kawo wani asar da Abdullahi Ibn Umar Makhul yake tambayarsa, ya ce to wajen ambaton Allah ɗin nan, ya ce ina hukuncin wanda yana sabo kuma yana ambaton Allah, yana sabo kuma sai rinka haɗawa da sunan Allah a ciki? Ai Allah ya ce fadhkuruni azkurkum, ku tuna da ni, ni kuma zan tuna da ku, domin jawabu talab ne wannan, at-talab wa jawabuhu ne, fadhkuruni azkurkum. To shine sai ya ce idan mutum yana sabo kuma yana ambaton Allah, shin wannan zai masa amfani? Abdullahi bin Umar ya ce gwargwadon yawan yanda ya ambaci Allah, gwargwadon yawan yanda Allah zai tsine masa. So da ba a yi wa Allah izgili inda kana sabo kuma kana faɗan sunan Allah. Ko ka san abin da kake mummuna ne, sai ka rinka nuna wa mutane kana kiran Allah, kana jingina abun ga Allah. Wato wannan latifar na ga za ta yi mana amfani ƙwarai da gaske a wannan zamanin. Malam da ya zo ta'aliki sai ke cewa wannan hadisi kamar ko wannan asar na Abdullahi bin Umar yana da alaƙa da abin da ke faruwa a zamaninmu. Mutum ne ya san abin da yake yi saɓo ne, amma sai rinka nuna wai abin da yake yi saboda Allah yake yi, kuma sai rinka nuna kamar Allah yana tare da shi. Ya ba da misali akan 'yan drama da 'yan fina-finai waɗanda sun san akwai wani sin a ciki wanda daidai wurin haramun ne, amma sai a ambaci sunan Allah ko kuma a nuna wa mutane wai ana ne don a gyara tarbiyya ko don a sa mutane su gane abu kaza, ko suna wa'azi ne. Wa'azi kan ina ce da sunan Allah ake wa'azi. Ya ce to a yi mummunan abu amma a lulluɓe shi da sunan addini kamar Allah ma ya yarda, bayan sun san Allah bai yarda ba, abinda Allah ke yaƙarsa kuma sai a jingina da shi kuma mummunan abun. Ya ce to wannan gwargwadon yawan yanda ka ambaci Allah, gwargwadon yawan yanda Allah yake tsine maka. Na ce kai co, ina yawan adadin mutane 'yan siyasa, mutum ya san ha'inci ya kulla a zuciyarsa, mutum ya san shi mugu ne, mutum ya san ya danne haƙƙin mutane, amma zai zo ya ce mu saboda Allah muke yi, kuma mu kaza kaza, Allah ne yana tare da mu. Allah sai rinka ce Allah saboda ya sa ku ku yarda da shi da sunan Allah. To wani ya mafi haka ma gaba ɗaya, ba wai zai ce saboda Allah ba, Alƙur'ani zai ɗauka ya rantse da Allah. Allah kuwa ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kar ku rinka sanya Allah ya zama wato Allah ne kuke kawowa a tsakanin shi da rantsuwarku, saboda ku sa mutane su yarda da sunan Allah, alhali ku kuma kuna so ku cuce su ne da sunan Allah. Sai ce waɗannan yawan yanda suka ce Allah a cikin maganarsu, yawan yanda Allah yake tsine musu. Al-Imam Nawawi a cikin Kitabul Azkar yana magana akan batun ambaton Allah, ya ce duk wanda ya zo aikata wani saɓo, misali ba an ce ambaci Allah sai in tuna da ku ba, shi kuma sai ya zo saɓon Allah sai ce bismillah, sai ce wannan ya kafurta daga musulunci. Kamar mutum ne zo zai yi zina sai ce bismillah, wannan ƙarshen izgili kenan. Ko ɗauki giya ko ƙwaya sai ce da sunan Allah, ya ce to wannan ya bar musulunci, saboda ba renin hankali ga Allah da ya wuce wannan.
To wannan na faɗi wannan tambihi ne don mu gane cewa da Allah ya ce ku tuna da ni in tuna da ku, ka tuna da Allah a inda ya dace a tuna da Allah ne fa. Sannan ka ambaci Allah a inda ya dace a ambace shi. Akwai inda ka san nan ba harkar Allah ba ne, don haka ka ambaci shaidan ɗinka, kar ka kawo Allah a ciki. Amma kar ka ɗauka za ka ambaci Allah a ko'ina, Allah kuma ya ambace ka a ko'ina. A'a, sai in ka ambace shi a inda ya dace a ambace shi. Tashoshi na musamman yanzu ake buɗewa waɗanda kowa ya san suna watsa baɗala ne, sannan kuma an kafa su ne asalinsu wa irhaban liman wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. An sa su ne a matsayin su zama wata madakata domin a yaƙi Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum ya zo da sunan musulmi da siffan musulmi ya ta yada wata propaganda da ya san asalin manufar waɗanda suka kafa wannan tasha shine su yaƙi Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kun san tashar da nake nufi, kuma kun san abin da suke yaɗawa. Ba sai na kama suna ba, kuma ba sai na kama sunan waɗanda suke zama ana nuna su ana haska su da siffa irin ta musulmi, kuma wai da sunan wai suna gyaran tarbiya, wai suna gyaran zamantakewa, suna kwatar haƙƙin mata, suna faɗan abin da ya dace. Irin waɗannan mutane wallahi gwargwadon yawan yadda suka ambaci Allah, gwargwadon yawan yadda Allah yake tsine musu, domin sun san ba domin Allah suka zauna ba. Wanda duk ya san inda aikinsa da zai yi ba na Allah ba ne, to kar ya sa sunan Allah a ciki. Tun farko ma ya ce shi jakadan shaiɗan ne. Amma in ka faɗi sunan Allah ka yaudari Allah, to Abdullahi bin Umar ya ce bi qadari ma zakara Allah, gwargwadon yawan yadda ya ambaci sunan Allah, ala qadari ma yal'anuhu Allah, gwargwadon yawan yadda Allah zai ta tsine masa. Wannan ta'aliki yana ƙarƙashin wannan aya a cikin ta'alikin Sheikh Ahmad Shakir, ta haƙiƙin da ya yi wa tafsirin Ibn Kathir, Allah ya masa rahama.
Amin.
Mai Allah ya ce a gaba?
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Na'am. Na'am.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Na'am.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am. Na'am.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Barakallahu fik. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Kuma kada ku ce ga waɗanda aka kashe su akan tafarkin Allah su matattu ne. Kar ku ce haka. Bal su ba matattu ba ne, ahya'un inda rabbihim, su rayayyu ne a wurin ubangijinsu, walakin bal ahya'un, su rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ne ba kwa sanin haka, ku ba kwa ganewa, amma Allah ya sani cewa su rayayyu ne. Wannan aya cikakken bayanin ta dangane da maganar waɗanda suka mutu a tafarkin Allah yana cikin suratu Ali Imran. Wala taqulu liman yuqtal wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kuma mun yi cikakken bayani a can, don haka mutum yana nema sai ya koma can, ba za mu maimaita ba. Dan abin da za mu ce a nan shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya mutu akan tafarkin Allah bai mutu ba.
A wurin ku kan ya bar nan duniyar, amma a wurin Allah bai mutu ba. Yana cikin wata irin rayuwa da ku ba za ku iya gane wannan rayuwar ba, saboda kuna rayuwa da take wajen irin wancan, amma shi ya san a raye yake. Shi yasa wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, shi yana ma wato neman yin albishir ga wanda bai zo ba, kaga yana da rai ɗinsa a can kenan. Sannan Allah kuma shi ya sani, walakin la tash'urun, ku ne ba kwa sani. Allah Maɗaukakin sarki, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya mutuwar shahada yana tattara rayukansu sai ya sa su a cikin wani ɗan tsuntsu, sai ya rinka yawo a cikin aljanna, ya yi kiwo a cikin aljanna, ya yi ƙoto, sannan ya dawo ƙarƙashin al'arshin Allah ya kwana. To shine matsayinsu ya kai har Allah zai ce da su, wai me kuke so ne? Su ce me muke so ko me ba a ba mu ba. Allah ce ku faɗi abin da kuke so. Su ce mu ai ba wani abin da muke so, ku faɗa dai. Sai su ce in akwai abin da za mu ce muke so, to bai wuce mu ce a sake mai da mu duniya don mu sake mutuwa ta irin hanyar da da muka mutu ba, saboda daɗin abin da muka gani a irin wannan mutuwar. Sannan zafi da wahala da magagi na mutuwa da sauran mutane suke ji a wurin mutuwa, wanda ya mutuwa shahada shi baya ji. Sannan kuma duk wanda ya mutu ta dalilin mutuwar shahada, shi Allah ya ɗauke masa tambayar cikin kabari. Sannan Allah ya yafe masa azabar kabari. Ko da ya yi wani laifin da zai iya sa a masa azabar kabari, mutuwa a wurin shahada in Allah ya karɓa, ya sa komi nasa Allah ya yafe. Yana kwanciya sai dai a ce yi ta baccinka sai tashin kiyama ya zo. An yafe masa fitinar cikin kabari. Don an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa shi wanda ya mutuwar shahada shi ba za a masa tambayar kabari ba? Yace a fitinan kabari kan ai ta kare a kansa, wannan albarusai da karan takobi da waye da ya ji shikenan, ai a can ne inda wahalar take, ya gama da nasa jarabawar. Tunda ya ci wancan, to a nan kuma ba za a sake maimaita masa ba. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wani zai iya cewa taqulu, to ya kamata a ya zama amwatan, sai zama maf'ul, ya zama mansubun alal maf'uliyya, ba haka ba ne. Am wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi hum amwat, ko kuma innahum amwat. Don haka wannan amwat din khabar ne na mubtada mahzuf. Bal ahya'un walakin la tash'urun. Allah ya ce a'a, su rayayyu ne, sai dai ku ba kwa iya sani. Ba kwa sani saboda ba sa ci gaba da magana da ku, ba kwa jin motsin su, sun zama cikin layin gawawwaki kuma kun binne su. To amma a ce in a duniyar barzaku da suke, su rayayyu ne a can. Allah yana nuna maka in imani ya kai makurar da har mutum ya zama shahidi, to ya mutu ma amma bai mutu ba. Amma kafirci in yayi kafirci, shi kuma mutum yana da rai ma amma matacce ne. Amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Haka asalin rayuwa imani ke jawo shi a ya tabbatar da asalin rayuwa. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Asalin rayuwa tana cikin imani ne, shine rayuwar zuciya. Idan zuciya tana da wannan, to mutum yana cikin rayuwa. Ko da mutum ya mutu, musamman in dai mutuwa irin wannan ce, to a wurin ku ne za ku ɗauka matacce ne, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi bai mutu ba. To sai Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce lallai tabbas sai mun jarrabe ku da wani abu na daga tsoro da yunwa, kuma sai mun jarrabe ku da tawayar tattalin arziki, sannan sai mun jarrabe ku da tawayar rayuka ko kuma ciwace-ciwace da rashin lafiya, wal anfus wa thamarat, kuma sai mun jarrabe ku da ƙarancin abinci da ƙarancin 'ya'yan itatuwa. Wa bashiri sabirin, Allah ya ce a yayin da ake wannan jarabawar ka yi albishir wa masu haƙuri. Wannan ayar kamar jiya ta sauka. Alladhina idza asabatuhum musiba, waɗanda idan musiba ɗaya daga cikin wannan ta sauka a gare su, Sai ka ji sun ce inna lillahi, bi ma'ana inna milkun lillah, dama mu mallakar Allah ne, zai juya da mu yadda yake so, ya tasarrafu bina kaifa sha'a mata sha, yadda yake so, ta lokacin da yake so zai juya mu. Don haka shi yasa ya mana haka. Wa inna ilaihi raji'un, kuma duk wahala dai ƙarshen ta ma gare shi za a koma. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana tabbatarwa a cikinta bayan ya yi rantsuwa, ya kawo lamul ƙasam kuma ya kawo nunu taukid. Allah yake cewa tabbas sai mun jarrabe ku, saboda ka gane cewa jarrabawan nan dole ne sai an yi ta, Allah baya yafe ta. Duk kirkin ku Allah baya fasa irin wannan jarrabawar, sai dai kawai wani lokaci zai iya ɗan ɗaga wa wasu, daga baya ya sake komawa. Amma a ce kwata-kwata Allah ba zai wannan ba, sunnar Allah kauniya ta tabbatar ya rantse sai ya yi jarabawa. Kuma gwargwadon cin jarabawarka, gwargwadon samun makinka. Kuma an saukar da wannan aya ne a zamanin da Allah ya fi sonsa sama da kowane zamani. Ba a taɓa yin lokacin da 'yan zamanin suka zama 'yan gata a wurin Allah kamar zamanin da ake saukar da wannan ayar ba. Amma Allah ya rantse musu, zamanin suwa kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, ya ce wallahi sai na jarrabe ku da wani abu cikin wannan. Don haka jarrabawa ba ta nufin Allah ya manta da ku, jarrabawa ba ta nufin Allah baya son ku. Allah ya rantse sai ya yi wa waɗanda ya fi kowa so, ya fi son su akan kowa. Don haka wani da bai kai su ba ya shirya, tabbas shi ma tasa tana zuwa inda bata zo ba. In kuma ana ciki, to ya fatan kawai Allah ya sawwaka, amma wannan cika alkawari ne. Wala nabluwannakum, bi ma'ana wala namtahinannakum wala nakhtabirannakum, wallahi sai mun jarrabe ku bi shay. Wasu ka ce ma'anan shay a nan jinsi ne, bi ashiya, da abubuwa da yawa, sai yasa ya kirgo abubuwa da yawa. Wasu kuma suka ce ma'anan shay bi shay'in min hadha wa shay'in min hadha wa shay'in min hadha, sai mun jarrabe ku da abubuwa kala kala, da shay wani abu, duk abin da kaga an yi nan kaɗan ne ma, shi yasa Allah ce bi shay'in, da ɗan wani abu. Inda Allah ya ga dama da yayi mai yawa. Duk inda kaga Allah ya kawo minal ju', minal khawf, tsoro, to in kaga kana jin tsoro har ka samu daman jin tsoron, yanzu wani har ya riga ya mutu bai ma samu daman jin tsoron ba, waye dama dama? Ai kara kai ne. Shi yasa Allah ya ce bi shay'in, dan kaɗan ne wannan. Don wani da tsoron nasa sai zuciyar ta buga ya mutu. Kaga kai da ka rage har yanzu ana maka jarabawa, ai da sauranka kenan. Wal ju', da yunwa, duk yunwar da kake ji, inda har ka iya jin wannan aya, to da sauranka. Wani bai ma ji ayar ba ya mutu. Haka ne ko baka ba? Wa naqasin min al amwali wal anfusi wath thamarat, da kuma tawaya ta dukiya da kuma tawaya ta lafiya. Inji Abdullahi bin Abbas ya ce al anfusi ne al amrad, zan jarrabe ku ta hanyar tawayar arziki, bi zahabi ainiha aw zahabi barakatiha aw al mashaqqati ala husuliha, ko ya zama a ce ba dukiyar kwata-kwata, talauci, ba kuɗi, ba kuma kayan kuɗi, ka zama zero, babu. Ko kuma ya zama akwai kuɗin amma an cire masa albarka. Da kuɗi nan tari, a ce kuɗin wani kaza, sai a sa zero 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 zero, amma bai samu ya sayi komi ba. Har yanzu waɗannan abubuwan suna damunsa, kuɗin bai magance masa ba, kaga ba albarka kenan. Ko kuma ya zama kuɗin kafin a samu sai an sha wahala, ba cikin sauƙi ake samu ba. Duk wannan yana daga cikin wa naqsun minal amwal wal anfus, da tawaya ta rayuka. Hatsuran mota ya kashe mutane, cututtuka su kashe mutane, annoba ta kashe mutane, yaƙi ya kashe mutane. Sakamakon wancan alkhawf, bi ma'ana khawfun min al'adu, tsoron abokan gaba ya sa naqsun minal anfus, ya zama ana ta mutuwa. Akwai tsoron da bai kai ga a mutu ba.
Shine wancan tsoron da na faɗa wanda har yanzu kana ji. Amma wal anfus shine tsoron ya sa har ma an mutu. So in kaga Allah ya kawo wannan kuma kai ana karanta ayar kana ji, kai naka da saura, saboda har yanzu kana nan ma kana jin ayar. Wasamarat, da kuma tawaya ta kayan abinci, tawaya ta cimaka, tawaya ta 'ya'yan itatuwa. Abinda da za a shuka ya ba da yabanya mai yawa, yanzu sai a shuka ka rasa ta ina yake tafiya. Inda za ka auna wannan ayar da zamanin da muke ciki, shekarun 1950s zuwa 60s, ƙasar nan musamman nan yankin na arewa, mu muke riƙe da Najeriya gaba ɗaya. Tattalin arzikin ya dogara ne kacokan akan noma da kasuwanci, kuma noma da kasuwancin nan nan ne tushen musamman noma. Noman nan kuma na gyaɗa ma kaɗai da auduga da ake yi yanzu, don Allah kana ganin gonar auduga? Sannan noman gyaɗa da ake yi wanda za a tara dala dala dala, lokacin akwai takin zamani? Yawan filayen da ake nomawa a yau da filin da ake nomawa a da, za ka kwatanta iri ɗaya ne? Yanzu ko ina ka je gona ne. Amma dan Allah kana ganin irin wannan gyaɗar ina take? Waccan gyaɗar fa da ita ce a madadin man fetur da Najeriya ba ta fara exploring ba, ballantana ta fara fitarwa. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, arzikin can wancan lokacin da sauƙin rayuwa ya fi yawa sama da na yanzu. Kuma an dogara kacokan akan gyaɗa kaɗai. Misali, in ka je ka ga dalar gyaɗa, ai na ji waɗansu ku sun saurari wani makta da mai girma Wazirin Kano mai rasuwa, Allah ya ji rai, yake magana a cikin tafsiri, yake cewa yana tuna lokacin da ɗan wani ɗan wuri kaɗan ake nomawa a wuri kaza, amma in aka cire amfanin, don Allah taki suke sawa? Ba fa takin zamani a lokacin, ba a ma san shi ba. Lokacin da ya fara zuwa ma kin sawa ake a gona, suna cewa zai kashe musu gona. Wannan shine ma'anan wa thamarat, shine tawayar. Da kuma galibin mutane su suke noma abin da zai ci a gidansa, sauran wanda ya rage ne zai ɗauka ya sayar. Yanzu waye da waye ne ke iya noma abin da zai ci a shekara shi kaɗansa ba tare da ya sa kar? A wancan lokacin ba taki ba, shi kaɗansa zai je ya noma a gonarsa ko da shi da 'yan yaransa, amma su noma abin da za su ci har shekara, su cika rumbu da shi har wata shekara ta zo ta samu. Ba ƙaramin manomi ba ne yanzu zai noma abin da zai ishe shi shi kaɗan, shi da shi da iyalansa, ballantana ya samu abin da zai sayar. Wannan shine ma'anar tawaya a ta fuskar 'ya'yan itatuwa da kayan abinci, gonaki kala-kala, amma ka rasa ina abin ya tafi. Allah ya ce wallahi sai mun jarrabe ku da wannan. Allah ya ce wa bashiri sabirin, ka yi albishiri wa masu haƙuri. Allah ka sa mu yi haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Don wannan haƙurin yana da wahala wallahi, musamman a cikin yanayin nan da ake ciki. Wanne ne a cikin abubuwan da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar yake da sauƙi, ko wanda yanzu shi ba mu kasance in kana mutalabbisan biha ba? Alkhawf, tsananin tsoro. Yanzu wace nahiya ce a duniya zaka je a ce an huta can ana zaman lafiya ba yaƙi? Babu ko ɗaya. Dama nahiyar da tafi ko ina tinƙahon zaman lafiya da ba yaƙi wace ce? Ita ce Europe. Amma yaƙin ta kaɗai ya shafi ko ina a duniya, ya taɓa tattalin arzikin duniya. Yaƙin Ukraine da Rasha. Tsoro kenan. Idan kana jin labarin yaƙi a nesa, yanzu gashi ya zo kusa. Banda wanda ake cewa an yi, yanzu kullum ana jiran cewa za a yi ne ma, ko yau ko gobe. Ana ƙoƙarin wanda yake can a warware, waɗansu kuma suna ƙoƙarin a fara wani sabo. Wannan ba shine jarabawa daga Allah ba? Ka rasa ina ne kidahumancin da zai sa wasu su kasa gane fitinar yaƙi da yadda tsananinta yake, amma suna ci gaba da tsokanwa, suna ce sai an yi. Ka kasa gane ta ina ne. Idan Allah ya jarrabe ku, ba inda kuka iya.
Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, wannan duk shay'un ne kaɗan ne tukun. Wal ju' da kuma yunwa. Mafi girman abin da ke dagargaza rayuwar ɗan adam shine al-ju' wal khawf. Kuma mafi girman tsumagiyar da Allah zai yi wa mutane shine ya saukar musu da yunwa wanda take haɗe da talauci, kuma ya saukar musu da tsoro, rashin kwanciyar hankali. In ka fita waje bala'i, in ka dawo ciki yunwa. In kana zaune a gida yunwa ta kashe ka, in ka fita kuma yaƙi ya kashe ka da bala'i. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Allah ya ce mafi girman abin da ya yi tsumagiya da ita wa alƙaryar da ta kafirce masa shine ya sanya mata alju'u wal khawf. Shi yasa Allah ya ce wa Qurayshawa, in dai har Allah ya raba ku da wannan, to Allah ya cancanci ku bauta masa, kar ku haɗa shi da kowa. Allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. In dai ba ju' ba khawf, to mafi girman abin da Allah zai maka kenan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya wayi gari da safe aminan fi sirbihi, ana zaman lafiya a garinku, a kwanarku, a gidanka, ka tashi cikin aminci, ba wanda ya tada ka a bacci, ba wanda ya tsaye da kai akan titi, ka tashi kwanciyar hankali, mu'afan fi jasadihi, a jikinka kuma kana da lafiya, iyalanka suna da lafiya, ba kowa a asibiti, lahu qutu yawmi, kana da abincin yau. Yace to kamar an buɗe maka duniya ne gaba ɗayanta da abin da ke cikinta. Amma godiyarmu ga Allah ta yi ƙaranci. Ya ce duk wanda yake da abincin yau yana da arziki. Da in ana karanta wannan ayar ko wani hadisin, ba dole ne mutum ya gane abincin yau arziki ba ne, amma a wannan hali da yanzu ake ciki kowa ya gane abincin yau arziki ne wallahi. To wannan duk abin da ake nan bishai'in da saura, Allah ka ɗauke mana sauran, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah kar a ƙara gaba. Wa naqsin minal amwali, da kuma tawaya daga dukiya da arziki, ya zama ba albarka a cikin arziki, ko kuma tattalin arziki ya ruguje. Wallahi babban abin tsoro shine projection ɗin United Nations da UNICEF da duk wata cibiya ta duniya da take da alaka da harkar damuwa da waye, wallahi shine halin da yanzu ake ciki. Ana cikin global economic crisis ne wanda zai iya jawo ci gaba da yunwa, saboda wannan damuna tana cikin damunan da ake gani an daɗe ba a yi marar albarka irin ta ba. Sun ce wannan damunan, kar ka ga ɗan ruwan da muke samu, mun gode wa Allah in an yi roƙon ruwa ana samu. Wallahi akwai wurare da yawa da ba za su iya samun ruwan da zai ciyar da rabin ƙasar ba, don haka dole namu za a ɗauka a fita da shi, kuma ba kai saka hana fitarwa ba saboda can ya fi kuɗi. A yanzu kuma nawa kake saye? Akwai waɗanda tun yanzu sun fara ɗaukan hatsi. Hatsi yana daidai da kamar a ce an baka zinari. Hatsi kawai da za a dafa a gida a ci, ko ba a haɗa da komi ba, ka ɗauki mutum kwanon hatsi ka bashi, yana gani kamar ka bashi zinari ne. To ana gani duk da wannan, ka daɗe baka ga a watan August a ce ba a yi ruwa ba har ana roƙon ruwa, amma waɗansu wurare har roƙon ruwa aka yi. Na dawo Bauchi shekaran jiya, na ji tsananin zafi, ana tsakiyar August ne fa, 16 ga watan August, amma ana tsananin zafi, an kwana kaza ba a yi ruwa ba. Baka saba jin irin wannan ba. Da sai dai ka ji an ce ruwa ya yi yawa, mutane suna ta kuka da yake ba su gane cewa ni'ima ba ce. To yanzu kan lalle kowa ya gane ruwa ya yi gyara. Allah ka kawo mana mai albarka. To ana jin tsoron cewa za a ci gaba da yunwa har zuwa ƙarshen 2024, kuma ana jin tsoron abinci zai ci gaba da tashi ne farashinsa. Don haka duk wanda ya yi noma, don Allah ya tsaya ya yi wa kansa ƙiyamun laili. Ka tabbatar da cewa abin da ka noma, kar ka yi garajen sayarwa sai ka samu security wanda za ka ci tukun. Don in ma sayarwan kake so ka yi, to ka jira can gaba, ta yiwu a kai lokacin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah dai ya kiyaye. Amma bisa ga alƙaluma na 'yan boko suna nuna cewa a ta ko ta ina ne damunan ba za ta yi albarka ba. India, wadda ita ce largest exporter na shinkafa, ta rufe bodanta, ta hana fitar da shi, kuma tana da shinkafan da ko ba a yi noma ba zuwa shekara 3 ba su da bukatan su saya, nasu ya ishe su, amma su kuma ba za su fitar da nasu ba. Mu kuma Najeriya ɗin abin da muke buƙata a cikin gida 50% na shinkafa da masara, sai an hada daga waje an shigo da ita. To ka tabbatar lalle muna da aiki. A gida ba mu noma abin da zai ishe mu ba, waɗansu kuma da muke shigo da nasu, su kuma sun kulle nasu. Baka tsoro ake ji cewa in ka ga yanzu ana tsada, an ce yanzu tatsuniya ake, tsada tana zuwa daga baya. Amma duk wannan in Allah ya so zai iya kawowa da sauƙi. Allah ka sauwaƙa mana, Allah ka sauwaƙa mana. Allah ya ce wa bashirin sabirin, ka yi albishir ga masu haƙuri, alladhina idza asabatuhum musiba, waɗanda idan musiba ta same su sai su koma ga Allah su ce inna lillahi, mu mallakar Allah ne, kuma Allah zai yadda ya ga dama da mu, wa inna ilaihi raji'un, kuma in ma mun mutu ai wurinsa za mu koma, sannan kuma in damuwa ta yawa mu wurinsa za mu koma, ba wurin kowa ba. Allah ce ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, waɗannan masu yin haƙuri kuma su mai da al'amarin su ga Allah su ne waɗanda suke da salatoci daga wurin ubangijinsu, su ne suke da yabo daga wurin ubangijinsu, wa rahma, kuma suna da rahama tana jiran su a wurin ubangijinsu, ta yadda ko da musibar ta kashe su akwai rahama a wurin Allah. In ko za a je wurin rahama, to dama duniya duk abin da yake cikinta na wahala kaɗan ne. Sannan kuma suna da yabo a wurin ubangijinsu, yabonsu a matsayin haƙurinsu, yabonsu a matsayin komawansu ga Allah. Sun koma ga Allah wa bashiri, sun yi haƙuri wa bashiri sabirin, kuma sun koma ga Allah sun ce qalu inna lillah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a hadisi cewa duk mutumin da ya haƙuri akan musiba kowace iri ce, kuma ya koma ga Allah ya faɗi abin da ke cikin wannan aya, Allah zai masa ɗayan uku. Shine ko dai Allah Maɗaukakin sarki ya canza masa musibar sai ya kawo masa alheri. Allah ya yi irin haka da yawa, kamar yadda Nana Ummu Salama ta ce mijinta ya mutu, sai ta faɗi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai haƙuri ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, sai Allah ya canza maka da abin da ya fi alheri. Ta ce mijinta ya mutu tana juyayi, sai Allah ya bata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai an mata hadda ciko hadda gyara. Ya ce ko kuma Allah ba zai canza maka ba, haka zaka mutu a cikin damuwar, sai zama lada ne Allah zai baka sai ka je can. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin da Imamu Tirmidhi ya rawaito, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya aiko mala'ika ya ce je ka ɗauko ran ɗan wani wanda yake son nan, sai je ɗauko. Sai Allah ya san abin da ya faru, amma sai ya ce wa mala'ikan wai da ka ɗauki ran ɗansa me ya ce? Sai ce a abin mamaki cewa ya yi alhamdulillah. Ya ce ka ɗauki ran ɗan nasa kuma ya ce ya gode. Ya ce ai cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un alhamdulillah. Sai ce to ubnu li abdi baitan fil jannati wa sammuhu baital hamd. Tunda bawa na na jarrabe shi amma har yanzu bai manta ya ce ni ne dai har yanzu yana yi na bai daina ba kuma har ma yana gode mun. Sai ce to ku gina wa bawa na wani gida a aljanna, ku sa wa gidan suna gidan godiya, gidan yabo. In ya zo zai ga wannan gidan. Kaga a nan duniya ba a canza masa dan ba ai, kuma dan ba zai dawo ba, amma ladan yana can. Hanya ta uku shine Allah ya maka duka biyun, sai ya zama an canza maka kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye maka lada. Wannan shine abin da muke fata a wurin Allah. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Allah ka shirye da mu kuma ka tabbatar da mu akan shirya. Na yi ƙoƙarin jan ayoyin da yawa saboda babu lokaci, muna samun tsallakewa da yawa. Yanzu ma Allah ya so sai bayan satuttuka kafin mu ci gaba. Sati mai zuwa da yardar Allah za mu je Ghana, sati na gabansa kuma zan je Lagos, sai in Allah ya sa can gaba sati 3 kenan baya za mu ɗora. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.